Watan Jumada Ula shekara 1447 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 12 ga watan Nuwamba na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karɓi rahoton tsaro da sojoji na ƙasa Laftanar Janar Waidi Sha'aibu kan halin da ake ciki a yankin Arewa maso gabas. Wannan ganawar ta kasance ta farko tsakanin shugaban ƙasa da babban hafsan tun bayan naɗinsa da kuma bikin sanya masa alamar makamai. Magana da manema labarai bayan ganawar, Laftanar Janar Sha'aibu ya bayyana cewa ya kai ziyara yankin domin dubawa kai tsaye yadda ake gudanar. Ziyararsa fadar shugaban ƙasa ta kasance domin sabunta bayanai ga shugaban ƙasa kan halin da ake ciki a arewa maso gabas da kuma yanayin tsaro a faɗin ƙasa baki ɗaya.
A nan kuwa, shekaru 31 bayan kisan 'yan gwagwarmayar kare muhalli Ken Saro Wiwa da waɗansu mutane guda takwas, al'ummar yankin Ogoni sun taru domin girmama su da kuma sabunta kira da a yi musu adalci. Bikin tunawar dai na wannan shekara ya kuma mayar da hankali ne akan jaruman Ogoni guda huɗu da suka da Edward Kobani, sai Theophilus Oraje da Samuel Oraje da kuma Albert Baidi, waɗanda suka fuskanci kisa a shekarar 1995. A sassa daban-daban na yankin na Ogoni, ƙungiyoyi daban-daban sun gudanar da taron tunawa, ciki har da Gokani Unity Forum da Majalisar Sarakunan Gargajiya ta yankin da kuma iyalan waɗanda abin ya shafa. Masu taron sun sake jaddada kira ga gwamnati ta dawo da gawawakin mutanen guda huɗu domin a yi musu jana'iza cikin mutunci, suna masu cewar hakan ne kawai zai kawo ƙarshen rashin adalci da tabbatar da sulhu a yankin na Ogoni.
Shugaban ƙungiyar 'yan aware na Biafra a IPOB da ke tsare Nnamdi Kanu ya nemi babbar kotun tarayya da ke Abuja da ta dakatar da hukuncin da aka yanke masa a shari'ar ta'addanci wanda aka tsara yi a ranar 20 ga watan Nuwamba. A cikin wata sabuwar buƙata da aka gabatar a ranar 10 ga watan Nuwamba kuma wanda ya sanya wa hannu da kansa, Kanu ya yi jayayya cewa an gudanar da shari'ar ne ƙarƙashin wata doka da aka soke kuma wadda ba za ta wanzu ba, inda ya nemi alkali James Omotosho da ya dakatar da shari'ar. Kanu, wanda a kwanan nan ya kori tawagar lauyoyinsa ƙarƙashin jagorancin tsohon babban lauyan gwamnatin Kanu Agabi SAN, ya yi ikirarin cewa gurfanar da shi a gaban kuliya ya saba wa umarnin kotun koli. Ya ƙara da cewa gurfanar da shi ƙarƙashin dokar gyaran ta'addanci a rigakafi da aka soke ta a shekarar 2013 ya saba wa sashi na 1 3 cikin baka da 36 1 cikin baka da 12 cikin baka, sai kuma sashi na 42 na kundin tsarin mulki na shekarar 1999.
To a nan kuwa, babban darakta na ƙungiyar nan ta farar hula ta CISLAC a taƙaice, Auwal Musa Rafsanjani, ya yi Allah wadai da halayyar da ministan birnin tarayya Abuja ya samu ke nuna lokacin da ya muzanta wani jami'in soja a Abuja. Rafsanjani ya bayyana yunkuri da kuma halayyar ministan a matsayin muzantawa da kuma abin da ya shafi zubar da mutunci na ƙasar nan da kuma babban jami'in sojan, inda ya zarge shi da ƙoƙarin yin amfani da ƙarfin ikonsa wajen ganin ya muzanta rundunar sojojin Najeriya. Haka zalika ya buƙaci Nyesom Wiken ya tabbatar da ganin ya yi abin da ya kamata domin ganin cewar ba a ci gaba da nuna raini ga dakarun sojin Najeriya ba.
A nan kuma, tsaffin sojoji a ƙasar nan sun soki ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike kan rikicin da ya yi da wani jami'in sojin ruwa a lokacin ziyarar aiki a wani fili da ake takaddama a kai a Abuja. A cikin wata sanarwa, kakakin ƙungiyar tsaffin sojojin masu ritaya Abiodun Durowaye Herbert ya zargi ministan da zargin jami'in da baki a lokacin ganawar. Ƙungiyar ta ce bai kamata jami'an gwamnati su yi amfani da kalaman ɓatanci ga jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu na halal ba, inda ta ƙara da cewa jami'in soja mai sanye da kayan soja yana wakiltar ikon gwamnatin Najeriya, yana mai gargaɗin cewa duk wani yunkurin ladabtar da jami'in da abin ya shafa, to za a yi turjiya sosai.
A nan kuwa, kotun majistare mai lamba 2 ta ƙi amincewa da buƙatar belin waɗansu mutane uku da ake zargi da ɗaukar nauyin 'yan daba suka kai hari ga shugaban tashar mota da ke Mil 9, ƙaramar hukumar Ungogo da ke Kano. A zaman kotun na jiya da lauyan masu kare kansu, Barista Baliya A. Muhammad, ya roƙi kotun da ta bayar da beli ga waɗanda ake tuhuma, wato da suka haɗar da Jibril Ahmad da Awal Nuhu da Abdulkadir Adam, a bisa laifin yunkurin kisa. Sai dai kuma lauyan gwamnati Barista Jamilu ya ƙi amincewa da wannan buƙata, yana mai bayyana cewa kotun ba ta da hurumin sauraron irin wannan shari'a, inda ya nemi a ɗage sauraron karar domin neman shawara daga ma'aikatar shari'a. Mai shari'a Awal Yusuf Suleiman dai ya ɗage ci gaba da sauraron karar zuwa 8 ga watan Disamba. Sai dai wanda abin ya shafa, Usman Abdullahi, ya faɗa wakilin Ma'ado Ɗalla da Farin Gida cewa yana fatan samun adalci.
Dai ina neman adalci a gurin wannan kotu mai albarka. Ni na san abin da nake ji. A taimake ni don girman Allah. Wannan kotu mai adalci ta duba halin da nake ciki. 'Yan yatsana da aka cire suna mun ciwo. Ƙashin haƙarƙari na sun karye guda wajen biyu. Da ƙyar nake yin magana. Ga karaya hannuna ma tana mun ciwo sosai. Ga sauran ciwuka a jikina. Ina neman adalci don Allah a taimake ni.
A wani labarin kuma, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta fara gudanar da bincike akan waɗanda ake zargi da siyan ƙuri'u a yayin zaɓen gwamnan jihar Anambra da aka yi a ƙarshen mako. Wasu da aka zargi da aka kama da suka haɗa Njikoka da Oyi da Dunukofia, duk a ƙaramar hukumar ta Dunukofia kenan, an kai su daga jihar Anambra, wanda aka kai su zuwa can jihar Enugu domin yi musu tambayoyi. An bayyana daga cikin waɗanda aka kama akwai Emeka, sannan daga karamar hukumar Njikoka, sannan akwai Uwachukwu daga karamar hukumar Akuzi Oyi, sannan akwai Chukudi daga ƙauyen Umunachi a karamar hukumar Dunukofia, wanda hukumar ta EFCC ta bayyana cewa tana cigaba da gudanar da bincike, kuma idan ta kammala bincike za ta tabbatar da cewa an hukunta su daidai da laifukan da suka aikata.
To, hakan na zuwa ne daidai lokacin da tsohuwar ministar ilimi ta ƙasa Oby wato Ezekwesili ta buƙaci a tsorara hukunci domin magance maguɗin zaɓe a Najeriya. Da take magana a taron ADC da aka gudanar a Abuja ranar Talata, Kwararriyar masaniyar tattalin arzikin da ilimi ta bayyana cewar hukuncin da ake amfani da shi a yanzu bai da ƙarfin da zai hana mutane aikata laifukan zaɓe. Ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a bata cikakken ikonta na doka na ba da umarni ga jami'an tsaro yayin gudanar da zaɓuka. Ezekwesili ta kuma ƙara da cewa irin wannan doka za ta tabbatar da cewa jami'an tsaro suna amsa buƙatu na zaɓe maimakon bin matsin lamba na siyasa.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla a da kace mu.
Kai, alhamdulillahi, ohoho, shekara kwana, shakka babu. Duk Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ina iyaye mata da maza, kai har ma da samari da 'yan mata. Muna farin cikin kawo muku ta gomashin garabasa alheri daga kamfaninmu na ARN Design. A wannan lokaci da muke cika shekara ɗaya cur da fara tallata muku kayayyakin kwalliya da ado don ƙawata gidajenku da ofisoshinku. Wai wai wai. Wani abin jin daɗi da farin ciki don mu ƙara faranta muku ko abokan hulɗarmu. Mun tanadar muku kyaututtuka na musamman da zarar kun sayi kayan gwangwaje ɗakin amarya cikin rangwame da muka yi, wato ragin kaso 10 zuwa 15 a duk kayayyakin da kuka saya. Ku tuna fa, ko babu komai capacity ɗinku kayan ARN Design da ya bambanta da sauran. Domin samun wannan tagomashin garabasar ARN Design Capacity, sai ku kasance da mu daga ranar 20 ga wannan wata na Oktoba zuwa 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 a babban ofishinmu da ke Tal'udu kan titin Aminu Kano Way, daura da gidan man WAA Rano a Kanon Dabo, Nigeria, ko a kira lambar waya 07079561702 ko 08054474141. ARN Design Capacity wani wuri ne ƙasaitacce da nuna kwalliya.
Albishirinku abokan kasuwancinmu birni da ƙauye, gida da waje. A yunkurin sauƙaƙa mu'amala, Yahuza Suya Spot Nigeria Limited sun ƙara buɗe sabon katafaren reshe a Maiduguri Road cikin birnin Kano. Ina matafiya, ina ma'aikata, ina 'yan kasuwa, ina masu tarurruka na gida da taro na musamman. Yahuza Suya Spot Nigeria Limited na ƙara kusanto da harkokinta kusa da ku. Kamar yadda kuka sani, muna nan da sassan dakwalan kaji, tsire, kundu, hanta, koda. Muna da dambun nama da Dambun kaza, sannan ga kilishi. Muna da kayan sanyi na gida da na kamfaninnika masu sanyaya zuciya. Wannan katafaren reshe yana nan a Maiduguri Road, namba 61-62, junction din gidan man Aliku, kwanar Magi, cikin birnin Kano. Don ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08036511360 ko kuma 07067148844 ko kuma 07056793390. Dana shara dakwalan kaji sai Yahuza Suya Nigeria Limited. Sai kun zo.
Hukumar kula da allunan tallace-tallace da dangoginsu, wato Kano State Signage and Advertisement Agency, KASA, na kira ga dukkanin masu allunan tallace-tallace, wato billboard ko kuma signboard, alamun talla a jikin ofis ko kuma rumfar kasuwa, shagon sana'a ko a jikin motoci ko gine-gine da aka yi wa fentin talla a ko ina suke a faɗin jihar Kano da ƙananan hukumomin jihar 44 da su garzaya wannan hukuma domin yin rajista da ita da kuma neman sahalewa daga gare ta, kasancewar ta hukumar da doka ta baiwa damar kula da waɗannan fannoni a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Hukumar na jan kunne ga masu ɗabi'ar saka allunan talla ko na siyasa ba tare da neman sahalewar hukumar ba. Hukumar ta himmatu domin ganin ta tsabtace wannan fanni. Ku ziyarci hukumar KASA a ofishinta na wucin gadi da ke ofishin hukumar tara kuɗaɗen shiga na jihar Kano, lamba 2 Bank Road, ko a kira lambar waya 08066078853 ko 08064891110. Kiyaye doka shine wayewa. Abu doka kawai a zauna lafiya. Wannan sako ne daga hukumar KASA ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar Kwamarat Kabiru Sa'idu Dakata.
Madalla mai sauraro, bar kama da dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda babban jami'in diplomasiya na ƙasar Masar ya gana da shugaban sojojin Sudan a ranar Talata a wani sabon yunkurin ci gaba da shirin tsagaita wuta, yayin da ƙasar ke fuskantar matsalar jin kai da ke ƙara ta'azzara. Ministan harkokin waje Badar Abdullaiti ya gana da Janar Abdul Fattah Burhan a Port Sudan, yana Allah wadai da ta'addancin da aka yi a Alfashar tare da jaddada buƙatar bin tsarin zaman lafiya da aka sanar a watan Satumba. Shirin da aka gabatar ya buƙaci tsagaita wuta na watanni 3, sannan kuma a yi wani tsari na siyasa na watanni 9 da nufin magance rikicin. Yaƙin da ake yi a Sudan ya zuwa yanzu ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 40,000 tare da raba mutane miliyan 12 da mahallan su, yana mai jaddada buƙatar tsagaita wuta da kuma ƙudurin siyasa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a cikin labaran na kasuwanci, Majalisar Dattawa ta yi watsi da bayanin da kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya bayar game da naira triliyan 210 da ke hannun kamfanin. An da yanke shawarar ce cewa dole ne kamfanin ya mayar da kuɗaɗen da ba a tantance su ba zuwa asusun tarayya. Kwamitin Baitul Malin Jama'a na Majalisar Dattawa, wanda Sanata Aliyu Wada da ke jagoranta, ya cimma matsayar bayan watanni ana gudanar da bincike. Kwamitin ya yi aiki ne bayan da babban jami'in gudanarwa na kamfanin NNPC Limited din, Bayo Ojulari, ya gaza bayyana a zaman da aka gudanar na wato na zaman da aka gudanar na sake nazari domin ya yi bayani da fayyace amsoshin tambayoyi guda 19 da aka yi masa akan naira triliyan 210.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Cristiano Ronaldo ya nunar da cewa gasar cin kofin duniya ta 2026 wadda zai fafata da ita yana da shekaru 41 za ta iya zama wasansa na ƙarshe a babban mataki na ƙwallon ƙafa. Ya fayyace cewa lokaci ya yi da zai ritaya daga ƙwallon ƙafa nan ba da jimawa ba, cikin shekara ɗaya ko biyu. Portugal na dab da shiga gasar neman gurbin shiga gasar wadda Amurka da Canada da Mexico za su karɓi bakonci tare.
Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mu yi sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko an ji cewa Shugaba Tinubu ya karɓi bayanai akan halin da tsaro ke ciki a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan.
Tsofaffin sojojin Najeriya sun yi Allah wade da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike akan hatsaniya da ta faru tsakaninsa da wani jami'in sojan ruwa. Majalisar Dattawa kuwa ta umarci kamfanin NNPCL ya mayar da naira tiriliyan 210 zuwa asusun tarayya. A ƙetare, Masar na matsa lamba a aiwatar da shirin tsagaita wuta a Sudan yayin da matsalolin jin kai ke ta'azzara. Gaba da gabanta aljani ya taka wuta, gaba da gabanta aljani ya taka wuta, karin magana kenan a wannan rana ta wato Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Nura Haruna Mudi sunana tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.